إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، واحسن الهدي هدي محمد، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya Juma'a 22 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 19 ga watan Mai shekara ta 2017. Yanzu wani lokaci ne da muke bayyana farin cikinmu game da godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya tattara mu saboda taya ɗaya daga cikin ɗalibanmu, Fatima Abdulrahman Sani, samun ƙaruwan aure da za ta yi idan Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu a gobe, da angonta mai suna Abubakar Ibrahim. Muna masa addu'a da fatan alkhairi da irin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi kuma ya umarci dukkaninmu mu yi ma angwaye da amaransu, shine Allah ya sa masu albarka, ya zaunar da su lafiya, ya sa ma'auran nasu tarin albarka na duniya da lahira. Iyayensu da suka yi tarbiyyansu har zuwa wannan yini da suka gani, waɗanda suka rasu daga cikinsu Allah madaukin sarki ya gafarta musu, waɗanda kuma suke raye Allah madaukakin sarki ya sa ma rayuwansu albarka, ya ba su abin da za su iya ɗaukan ɗawainiyan sauran 'ya'yan nasu da suka haifa. A ƙashin gaskiya, wannan ganawa da za mu yi za ta zama a taƙaice matuƙa, kuma abin da za mu tattauna ba abu ne wanda yake baƙo ba, ba don komi ba sai don waɗanda suke tare da za a tattauna wannan masail da su ƙwararru ne, gogaggu ne a ita wannan ma'aikata da muke son mu tattauna, ma'ana ma'aikatan aure. Allah maɗaukin sarki yana kimanta bawa ya mai daraja idan ya azarta shi da samun ƙaruwan aure. A duk lokacin da wannan bawa ya riƙe wannan daraja da martaba da Allah maɗaukin sarki mai na aure da hannu biyu, to Allah maɗaukin sarki yana ƙara mashi. Shine a matsayinki na mace, tsakaninki da Allah kin fahimci me ake ce ma aure? Kin fahimci haƙƙin da miji yake da shi a kanki da har yawa ya gari shine mijinki ba abokin dadiranki a waje ba? Karki manta akwai wata mace irinki, ƙila ma ta fi ki sura, ƙila ta fi ki siffa, ƙila ta fi ki ilimi, ƙila ta fi ki komi, amma Allah maɗaukin sarki ya wulaƙanta ta ta yadda ya sallada shedan a kanta, ya zama akwai wani la'ananne sunan shi farkanta, wanda madadin zaman aure to zaman baɗala su kuma suke yi.
Amma ke kuwa sai Allah maɗaukin sarki ya kimanta ki, sai da aka tara limamai da dattawa da salahan gari suka shaida zamanku da za ku yi zama ne na halal, amintaccen zama ne nagartacce wanda ake sa ran wannan zama ba zai tike ba sai aljanna. Shin tsakaninki da Allah, haƙoƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa mijinki wanda aka ɗaura a kanki da ake son ki bashi, kina yi? Kina girmama shi? Kina mai addu'a? Kina sa mai albarka cikin abubuwan da yake na yau da kullum? Shin da wani irin kallo kike mai a gaban shi da kuma wani irin tunani kike mai a bayan idon shi? Shin kina amincewa da a zauna ana gulma, ana maganganu waɗanda ba su dace ba game da mijinki? Wai cin da wace ƙawa ce ta zo wurinki ta ɗauko caftan mijinta a buɗe ana faɗin abin da aka so, ke ma ki buɗe naki? Shin kina zuwa gidanku kina kai kuka da ƙara cewa mijinki ya maki ba daidai ba? Duk wani asirin gidan aure ki je ki shimfiɗa kina gaya ma waɗanda bai kamata su ji shi ba? Waɗannan ko da iyayenki ne, waɗannan ko da ƙanninki ne da yayyinki, ko da innoninki ne da gwaggwanninki, to bai halatta ki je ki shimfiɗa masu bayanin yadda kike zama da mijinki ba, ko da ko kina jin daɗi ko da ko ba kya jin daɗi. Shin yana ƙwarinki, yana zaluntanki, ki yi haƙuri. Duk wannan za a kai lokacin da zai zama tarihi. Shi yasa ku ji tsoron Allah ya ku mata. Kina nan Allah maɗaukin sarki bayan ya ɗaura wannan nauyi a kanki na mijinki, to akwai kuma wasu nauyace-nauyacen ma da suka fi wannan. Daga ciki haƙoƙin 'ya'yan shi wanda za ki haifa, ƙila da wanda za a kawo maki a ce ki riƙe, wanda ba ke kika haife su ba. Shin kin shirya ɗaukan wannan ɗawainiya cikin amana, babu cuta da kuma cutarwa? Shin ya za ki fuskanci iyayen mijinki waɗanda su ne suka haife shi, suka ɗauke shi bayan da ya girma, suka yi da ke ɗin nan ki mallake shi? Wata baiwar Allah ta riƙe ɗan jaririnta tana mai waƙa, tana mai wasa, tana yaro ɗan mama, in ka girma na babanka, in kai aure na matarka. Kin ga da uwan da uban a lokacin da ya gama haɗa ƙarfi zai iya samo abin amfani, sai kika an shi. Tsakaninki da Allah kin tausaya ma waɗancan dattawan da suka wahala da shi? Koko kin ɗauki uwar miji abokiyar gabanki, kin mai da ita wulaƙantacciya, ba ta da mutunci, ba ta da daraja, har ma ya zama ana zaman sulhu tsakaninki wai ke da uwar mijinki. Abin da nake gani, duk wacce ta iya wannan to za ta iya tozarta iyayen ma da suka haife ta. Iyayen da suka haife ta ma ba za ta kalle su da darajan komi ba. Inda tana kallon iyayenta da daraja, to ba waɗanda ya kamata ta girmama a yau kamar iyayen mijinta. Mun gano wannan? Ko da ko misali an samu wasu daga cikin iyayen mijin ba su da haƙurin sa ido game da wasu abubuwan da suke gani yana faruwa, to ke ki fi su haƙuri. Mun gano wannan? Domin za ki iya fuskantar wata uwar mijin tana nan ta kasa ta tsare duk abin da za a yi maki na kyautatawa, tana nan ta sa ido a kan shi. To ki kau da kai ki ƙyale ta, kar ma ki ɗauka kin san abin da take yi. Wani ya zauna gaban mahaifin shi yake cewa, kai, uwata tana da kirki. Ya ce, ba kai za ka gaya min wannan ba, tambaye ni in gaya maka. Shi yasa aka ce duk wanda ya ce uwar shi na da kirki bai tambayi baban shi ba. Ita mai yiwa ta yi irin wancan handama da babakere a gidan mahaifin ɗan, ita kuma yanzu ba ta son wata ta haka. To sai ki haƙuri ki ƙyale ta. In dai namiji ne, sanda zai saƙo ya saƙe ya kawo maki ba wanda ya sani. Amma daga ran da ya gane cewa kina da saƙon saƙa da uwar shi, sai in bakin uwa ta kama shi ne zai baki. Amma in dai yana nan salimin mutum mai mutunci, ba wanda zai bari a taka uwar shi ya bari, babu shi. Kuma wannan abin da zaki na wulaƙanta mai uwa, Shi zai ja ya kai ga ya wulaƙanta naki uwar. Ki daina ganin mutuncinsu. Bari in ba ku labarin wani fitsararre. Yana gida yana zaune, sai ga mahaifiyar shi ta zo gidan. Ta fara bankaɗe-bankaɗe da bincike-bincike akan cewa an maida mata da ɗa bawa. To sai ita wannan 'yar matan ɗan kenan, madadin ta haƙuri ta gama abin da za ta yi, duk dai abin da za ta yi dai ba za ta kwana a wurin ba. Dole ko za ta kwana dai a falo za ta kwana, su kuma suna daga ciki. Kaga an samu matsala. Kun gano wannan da kyau ko? Ta gaza haƙuri sai ta fara tanka ma uwan. Can wani tsautsayi ya kai, ta ɗaga hannu ta share uwan miji da mari a gaban shi yana kallo. Ta ce, "Ni kika mara?" Ta ce, "An mare ki." "Kana kallo ta mare ni?" Ya ce, "Babu jiki gida ba komi." Allah ya sa dai ba ta azarbaɓin yanke hukunci ba, da ta mai baki da ya lalace. Ta haɗa inata inata ta tafi. In kina wurin, to ya tanka mata abin da ta yi, bai ce mata komi ba. Ana nan bayan sati 2 an ma manta. Sai ya ɗauke ta ya saka ta a mota, sai suka tafi gidansu. Aka je aka zauna, mahaifiyarta ta kawo abinci ya ci ya ƙoshi ya ƙat. Aka yi hira, aka ji daɗi, aka yi annashuwa, abubuwa na mutunci da zumunci aka yi. Ya miƙe zai tafi, ya ce matan, "Tashi mu tafi." Tana miƙewa yana juyawa ya duba mahaifiyanta ya tsinke ta da mari, sai da uwan ta tuntsira ta faɗi. Ta ce, "Wane ka yi hauka ne?" Ce, "A'a, ki tambaye ta, hazihi bitilka, uwa ba ta fi uwa ba. Abin da kike ma uwata ne na rama mata." Yana tashi sai ya wuce gidan uwar shi, ya ce, "Na rama maki." Ta ce, "Mene?" Ca, "Ba wance ta mare ki ba? To yanzu daga gidan uwarta nake, ita ma na je na maru uwarta." Ta ce, "Je ka, Allah ya maka albarka." Ya ce, ranar da ta man wannan abun, ganin na yi duk abin da ne mata, sunanta matata, ba ta kai darajar uwata ba. Kuma a lokacin ba uwarta a wurin, ballantana in rama. Ta yin tsakani da Allah, wace ce ta maru uwarta? Ba ita ba? Shi sa a hadisi annabi ya ce, mutum ya zagi mahaifin wani, to kaman ya zagi mahaifin shi ne. Kar ki yadda ki yi abin da zai haifar da a waye gari a arena iyayenki, a wulaƙanta su, a tozarta su, har ya kai ga irin wannan ga iyayenki. Kuma ina gaya maki, daga ran da kika yadda ƙawaye suka shiga suka fita, da 'yan uwanki wanda kike ganin jini ɗaya, mai yawa sun ƙyallar ido sun ga cewa ke ɗin nan kin samu mijin da su ba samu irin shi ba, hasada ya shiga ransu. Kin sa akwai uwan da take ma 'yarta hasadan mijin da ta aura? Tana jin haushin da wance ne ta samu wannan mijin to da ba matsala, amma wance bata dace da shi ba, ita ba wannan take so ba. Ko lokacin da wata uwa ta riƙa ziga 'yarta tana tsula tsiya ma mijinta abubuwa marasa daɗi, ƙarshe da ya saka mu a ciki wajen mu je mu zaunar da matan nan mai mata nasiha, ta fito ƙarar ta faɗi wannan. Ta ce, "Wallahi baƙin ciki na da ita ta auri irin wannan miji mai arziki mai mutunci, wacce da na fi so cikin 'ya'yana, kuma ta auri wani lalatacce wanda suke rayuwa da ƙyar. Shi yasa nake son wannan ko ba komi a sake ta ta rasa mijin, gara ta zauna tana zawarci ta shiga cikin bala'i sama da a ce tana gidan hutawa da kwanciyar hankali."
Ba ta son wannan abin a ranta. Tana ƙoƙarin duk yanda za ta kai ta komo auren nan sai ta kashe shi. Kin ga kenan idan Allah maɗaukin sarki ya jarrabce ki da uwa irin wannan, to ki san malaka mai yaran magana mana. Ki san irin abin da ya kamata. Mun gane? Ki san irin abin da ya kamata ki riƙa zuwa kina gaya mata game da mijinki, don ba ki san abin da ke ranta ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ba za ki san abin da ke ranta ba. Kun ga irin waɗannan yanayin sai kun yi sai yanzu misali idan uwa ta iya yin wannan abin ga ‘yarta, tsakanin da Allah ƙawa me za ta yi kenan? Akwai wanda ‘yar uwarki ne, yayanki ce ko ƙanwanki ce ko wata naki ne, tana baƙin cikin irin mijin da ke kika samu kika aura. Tana baƙin ciki. Mun gane wannan da kyau ko? Tana cikin nadama da damuwa. Ke kina rayuwa cikin jin daɗi, ta tana rayuwa cikin me? Cikin matsala. Akwai wanda saboda hassada so suke siya ragas. Shi sa sai kin iya bakinki, kuma sai kin san abin da kike yi. A ce mai gidanki zai kawo abu na girmamawa, na kimantawa, ya zube maki. Duk ƙawa na zuwa sai ki je ki nuna mata. In tana da kambun baka ko kin ba ƙara ganin wannan abu. Ko da hajji aka biya miki ko umara za ki je ko kakki gaya ma kowa sai ana gobe za ku tashi. Sai ki rubuta text ki rubuta ma kowa. In ba haka ba, in saura sati ɗaya ke kama ba da labari ko, shikenan. Ana nan sai a ce an samu matsala. Bizanki da matsala wuri kaza, tafiyan kuma dole a ɗaga da ke tafiya kuma har abada. Sai kun iya bakinku. An gane wannan da kyau? Shi mai gida adana shi ake, ana ɓoye shi. Inda kun san darajar mai gida ko, ba za ku bar mazajenku suna zuwa dandali suna hira ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ba ki sani ba. Ɗazu-ɗazun nan mun tashi karatu, na dawo sallar la'asar kafin koma ofis. Muke tafiya da wani bawan Allah. Kawai sai wata 'yar ajinsu sai ta tsaye da shi. Shi yana kawo man complain ne game da matsalolin matan shi, cewa bai jin daɗin zama da ita kwata-kwata. Kuma shi yanzu ya sai gida a nan, gaskiya yana son da Allah ya samu matan da zai aura a nan wajen kawai, kyala wancan ta hayaniyanta a can, shi kuma zama da matan shi a nan kawai. Ki kaddari da a ce mutumin nan ɗan iska ne ya zo nan, eh, tsammanin ku me zai je ya riƙa yi? Kun gane? Me kuke tsammanin zai yi? Zai zama karuwan maza ne kawai. Zai koma je yana neman maza ne, mata ne. Kun gane? Muna ku kama yaran nan ku hana shi abin da yake yi. Muna cikin magana da shi, mun je ina son ce mashi bari gobe da yamma za mu zo mai magana. Sai ga malam je ka kama yaran nan. Mun gane? Sai ga wani, sai ga wata 'yar ajinsu tana cewa wai kai nema text, na kira, na turo, ina roƙon arziki ka bani dama ko na minti 2 kaki ɗazufa. Sai ce yawa malam, a kanta nake maka magana. Shine na ce me kike mai? Ta ce wallahi al'azim, wallahi al'azim, irin mijin da take roƙon Allah Allah ya bata ne ta tsinta a ajinsu. Duk yanda za ta yi roƙon Allah ba wanda ba ta yi ba, Allah ya sa ya saurare ta. Tana ta lalibe, ta zo ta magana, ta rubuta text ɗin, ta turo 'yan ajinsu, ta yi waye, bai taɓa ce mata sannu ba. Na ce ki kwantar da hankalinki, Allah ya karɓa. Ta ce Allah malam? Na ce Allah ya karɓa, jiki kawai.
Kun san mu ba mu wasa da raya sunna. Mun gano wannan da ke ko? Domin abu ɗaya ya gaya min cewa lallai ko dai ya samu daman ya aure ta ko definitely zai saki wancan. Wannan ba makawa. To kun ga da in bari a saki wancan gara in bari a auri wannan. Yanzu da ta san abin da ake shirya mata, tsakaninku da Allah za ta yi wannan abu? Ya ce wallahi bai taba samun farin ciki game da ita ba. Nuna mai isa take yi. Yanzu misali mutumin da har ya iya zuwa fa HND yake a nan, amma yana da kuɗin da zai iya sayan gida a wannan wurin. Rayuwa da wahala a cikin shi kenan. Amma tozarta shi da wulaƙanta shi take yi. Ba ta san darajar da Allah ya mata ba. Kun gano wannan? Ba ta san darajar da Allah ya mata ba. Ya ce na farko gidan shi dai bai isa ya je da rana ya zauna ba. Ƙawaye ne za su zo kawai su zauna mai a gida. Za a zauna har magariba, waɗannan na zuwa, waɗannan na tafiya, ne kika san asibiti. Yayi yayi ta daina taƙi. Na biyu, in ta je unguwa in ya ce gida da azahar sai da magariba za ta dawo. Na uku, yana faɗa tana faɗa, ba mata jiran shi kawai za ta dinga gaya mai maganganu iri-iri. Ƙarshe ce malam ina so da yake ci an yi haƙuri ba fa uwata ba ce. Ya ce uwata ce kaɗai yau a duniya zan iya haƙuri da ita, amma ba wata mata ba. In duk garin nan ta haifa na shirin kore ta. To don Allah a matsayinku mafi yawancinku iyaye ne a nan, kuna zama kuna ma 'ya'yanku irin wannan nasihohi da jan kunni tsakani da Allah? Irin yadda mazaje ke complain yau game da yadda suke zama da matansa, kare ba zai ci ba fa. Yake gaya mai yake cewa matan nan tana zama fa wani lokaci tana mai faɗa yadda ka san ita ta haife shi. Ya ce na kasa gane wai ni ne mijin ko ko ita ce. Kun gano wannan? Yanzu kun ga ƙarshenta har a yi auren ma bata sani ba. Kun gano wannan da kyau ko? Har a yi auren bata sani ba. Saboda iyayen shi suna Kano. Harkan kamfanin baban shi ne ya kai shi Kaduna. Ya zo nan waje yana ƙara karatu. Yanzu iyayen sun zo maganin neman aure, ƙarshen ta wani gari za su. Za a ɗaura aure ne kawai zo su zaman su a nan wajen. In ta ci sa'a ne weekend ya tafi ranar Asabar da yamma, ran Lahadi da safe ya dawo kafin ƙawayenta da ta aura su iso. Ku gano wannan da kyau ku? To kun ga wannan ko sai kun zaunar da waɗannan, musamman amarya, ku zauna ku gaya mata gaskiya. Irin waɗannan abubuwan ku ta san me take ciki. Musamman a irin wannan lokaci da muke ciki a yau jama'a, wanda fasikanci ya yaɗu a ko'ina. Mai gidanki yana iya zuwa fa ya aje ki ba, ya ci gaba da abu harkokin shi a waje, ba ki san me yake yi ba. Kuma ke ce Allah maɗaukin sarki ya sa masa sinadarin cewa litaskunu ilaiha, domin ya samu natsuwa da ke. To bai samu natsuwa da ke ba, me amfanin ki? Ya je na samun natsuwa da wasu 'yan mata a waje, yana samun natsuwa da wasu samari da suke zaman hira a waje. Me ye amfanin ki ke kuwa? Ba ki san yadda ake tarairayan miji ba, ba ki san yadda ake jawo hankalin miji gare ki ba. Wai mata a yau wai sun tsaya wai sai mai gida ya tanka su ko ya kula su ne, wai sannan ne za su tanka su kula shi. Kina da matsala. Ke ne za ki tarairayi miji, ki jawo hankalin shi kashi 75. Namiji ko sai kin kai darajar ƙolu-ƙolu ne zai baki kashi 5. Allah ba zai baki ba. Duk namijin duniya da ke ga yana zama wai a cewa ana jin daɗin zama da tarairaya a gida da waye ko, Allah ya yi da yawa ne ba matan shi kashi 5 cikin 100. Ya kamata ki san wannan. Ba zai yi ba ne. So da yana yin haka ya zama ɗan daudu. Ba zai yi ba, yana nan da wannan rijula tare da shi. Ke ce za ki kashi 75 na jawo hankalin shi 100 bisa 100 saboda aikin ki ne.
Sai kika aje aikinki, kina son shi jarumi da zai je jihadi, ya je yaƙi, ya je waye, ya zo yana harkan 'yan dauda a cikin gidan shi. Ba zai taɓa yi ba, ba namijin da zai wannan a duk duniya. Ya kamata ku san wannan. Ke ne aka sani da kwalliya, ke ne aka sani da murmushi, ke ne aka sani da kwalisa, ke ne aka sani da kitifi da kisisina da waɗannan abubuwan. Yanzu namiji don Allah sai mijinki ya zo yana maki fari da ido, me za ki ce? Me za ki ce? Za ki ce ba lafiya. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu wannan aikin nawaye? Yanzu misali mijinki sai ya shigo gida ya zo yana tafiya yana rangwada, tsakani da Allah me za ki ce? Yanzu tafiya ana rangwada nawaye? A'a. Yanzu mai gidan ke zo yana karya murya yana gwalangwaso, za ki ce mene? An samu matsala. Yanzu karya murya da gwalangwason zance tsakaninku da Allah nawaye? A sai kike ki ba kya yi. Za ki zo kina magana da mijinki yadda kike san kina magana da ƙato. To shi kenan, ni ba zan yarda da wannan abin yana faruwa a gidan nan ba. A sai ga to ai da wannan muryan da muryan da yake ji na ƙarti abokan shi a waje duk iri ɗaya ne. Sai haɗa ina shi ina shi sai ina. Allah sai waje. In kin ga ya dawo ya zo me? Ya zo kwanciya ne. Jama'a, ana yin wannan ko ba a yi? Ya zo kwanciya ne. Yasa akwai mai gidan da da la'asar zai je ya samu inuwa mai sanyi su zauna su ta gulma. Duk macin da ta wuce a kalle ta, a zage ta, a zagi iyayenta da mijinta. Allah Allah yake a kira magariba, in ya sallan magariba ya koma wata inuwan. Ana sallan isha'i ya tafi wajen mai nama ya ci wanda zai ci, mai nama in ya ƙare ya koma wajen mai shayi. Mai shayi kan kai 11, 12. Mai shayi yana ƙarewa kuma ya nemi rumfan 'yan banga ya zauna. Su waɗannan suna kai ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 kafin su fara zagawa. Ya tabbatar masifaffiyan ta yi bacci. Lokacin ne zai saɗaɗo yana satan jiki ya shigo gidan. Shine wani mawaƙi ya ce wa azilatun habbat bilelin talumuni. Ya ce masifaffiyan sai dare ya tsala take tada yin ta fara fesa tsiyanta. Ran nan ya ce wa azilatun, ya ce ke saurara, kuɗina da nike harkokina da shi na wani ba tare da ke muka nema ba, kar in ƙara ji. Daga ran da mai gida ya fara maki wonin irin wannan ko kin fara zuwa ƙofar gida ne. Shi sa ce falamma ghalat fil laumi qultu la haqsidi. Yayin ta kai matuƙa wajen zargi, nace ke tsaya. Shi yasa ina baku shawara, kun ga abin da ya shafi wayan mai gida, ba ruwanki da wayan shi, sai ki zauna lafiya. Amma mai gida na ajewa kin fara bincike, za ki binciko ma kanki musiba wata rana. Mun gano wannan? Bari mu ba ku wani ɗan takaitaccen labari. Shekaran jiya na warware matsalar. Wani ne sai yana neman aure, yana zuwa sai ita budurwan, kin san zai batta da abin da za ta yi, ta ɗauki wayan shi, sai ta tafin message, sai ta saving, sai ta bari. Abin da ta rubuta shine, ni wane na saki mata ta wanci saki uku. Shikenan, tafi gidanku. Sai ta bar wayan, ba ta sa kwanan wata ba, ta sa komi ba, ta bar shi. Shi kuma bai duba ba. Ya je ya aje waya ya shiga wanka, ita kuma ta suru waya. Garin zakara tone-tone sai tono wuka, tana buɗewa ta gani sai ta faɗa ta suma. Ta ga saki uku. Ke fito ya gama ci ta suma gau. Nan da nan ya kira liman, aina marak, a kira mai yan ruƙuya, ya ɗauka aljanu ne. Aka zo aka dinga mata kursiyu da laƙada ja'akum, ba ta farfaɗo ba. Nan da na aka ba da shawara asibiti, aka je dai nan dai Allah maɗaukin sarki ya sa ta farfaɗo. Tana farfaɗowa da ka sake ni shine kalmar shahadanta, da mutuwa za ta yi. Ga uwarta, ga 'yan uwanta, ga mahaifiyan shi a tsaye, ya ce ni ne na sake ki, a ina na sake ki? Ta ce a wayanka. Ya ɗauko waya yana dubawa, yana gani sai ya tuna ya je rage dare, ta ansa ta duba ga abin.
Kawai ya gano inda matsalan take. Yanzu kun ga ita wancan ta ɗauki waya ta kunna mai wutan bala'i. Da muka je kashe wannan matsalan ne muka ji wanda muka zauna da su shi ma an taɓa kunna mai wannan wutan bai sani ba. Wata ce ba su da alaƙan komi ta nemi namban wayan shi, har ta gano lokacin da yake shiga gida. Mutum ne wanda in ya shiga gida biyu wuce minti 30 sai ya shiga ya wanka. Sai ta auna aƙallin ya kai minti 30, duk ta sa an mata bincike game da shi. Sai ta rubuta text ta tura mashi, dan ka matsa sai ka aure ni ne za ka yaɗa a gari cewa ka saki matanka, kuma ni dai ka dawo da ita, don zaman da kuke na dai sun zaman fasikanci kuke cin da dai ka riga ka sake ta, kuma wallahi in baka dawo da ita ba duk wannan roƙo da turo mutanen da kake yi maganan aure ka dai ba zan aure ka ba. Ita tura text ɗin. Daidai ita kuma ta ji shigowar text, munafuka algunguma ta tsuru waya far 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 ta karanta. Ranar ba ta kwana a gidan ba saboda bala'i, ta fasa waya, ta fasa kaza, tashin hankali, ta ma saurare shi oho. Ga musiban karanta ne, karanta text. Ƙarshe sai gashi an gano bai ma da alaƙa da ita kwata-kwata, dama abin take nema kenan. Mai gidankin ya zo ya aje waya ko ki iskan kare da wayan shi, sai ki zauna lafiya. Kin san Allah, wallahi namiji ko ina gaya maki in dai ba ya tsufa ya kai shekara 70 ba ko, to bai rasa masoya. Duk namijin duniya. Balantana Allah ya baki miji ya zama matashi, ya zama ya shahara, ya yi suna, ya zama kila yana ɗan abin hannun shi, yana haskawa, ko mata huɗu yake da shi, Allah sai wata na san shi. Muna karatu ne fa da azumi, tafsirin bara, wata ta rubuto takarda wai tana son wani malami. Tana nice mata matan shi huɗu, tana cewa dan Allah ita dai taimake ta ya saki ɗaya ita ta shiga. To kaddara sai ya zama kowa na iya samun wayan shi. Kuma kin san wani matsala, ana iya tura text fa ya batan dabo ya shiga wayan da ba a tura shi ba. Mun gano wannan? Akwai yarinyar da za ta rubuta ma saurayinta text na fasikanci da batsa, na rashin mutunci da kirki. Wallahi wannan text ɗin kawai sai ya tsallan baɗake, ya ɓatan dabo kawai sai waya na. Na santa ta san ni. Na ɗaga na karanta, ina karantawa walfauru da gaugawa na goge shi. Kun gano wannan? Na sa waya na kira ta, har yau ba ta ɗaukan waya na. Za ta tura ma wani ne ta yi mistake ta turo man. Yanzu kaddara irin wannan tsautsayin sai na je gida na aje waya na, sai aka ɗauka aka buɗe. Har abada akwai abin da zan faɗa in ce ba abu da nake ba kenan. Kun gano wannan? Mata nawa ne auren su ya mutu sakamakon duba wayoyin mazansu? Mata nawa ne suka samu kansu a cikin fitina na laɓe? Za je ta laɓe a ɗakin mijinta ko ya shiga ban ɗaki ta ji waiwayin me yake, ko yana wancan ɗakin ta zo ta windo ta laɓe, ki jiwo ma kanki musiba da tashin hankali. Mai gida ya fita, kina nan kina binciken wajen aiki, kina da agent, ana baki labaran abubuwan da yake yi. Duk mai irin wannan ɗabi'a Allah ya sa mijinta ya zama malami. Ni ko in ga yadda za su yi. Mun gano wannan da kyau ko? Ai mace ta ce tana da kishi ko bata auri malami ba, ƙarya take wallahi, dole ma ta daina, dole ta daina. Saboda waɗanda za su zo wajen shi fatawa ko sulhu ko wani abu kaza, Allah kaɗai ya san yawansu. Sai mu ga yadda zaki. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa da sarki da ɗan siyasa da attajiri Da malami, in Allah ya sa kika aure ɗaya daga cikin wannan, sai kin fi shi haƙuri. Na gaba, a lokacin da kike jin ƙishin ƙishin mijinki na neman aure ko, ki kau da kai. Wallahi in baki kau da kai ba ko, sai kin ja ma kanki fitina. Ina gaya muku wannan, ina muku nasiya ne, ƙarshen ta wata a nesa za ta amfana. Kun gano? Ki kau da kai. Akwai mutumin da ya zo zai yi aure, matan shi bata damu ba. Har aka yi aure aka zauna lafiya. Kullum in ya tashi, in an tashi magana sai ce, kai inda na aure yar aljanna. Can Allah da wancan yar aljanna ce. Ya ce fitinan da ake cewa mata na yi in za a yi masa kishi, ya ce ban taba gani ba. Ci hankali na kwance. Ya ce an waye gari duk abin da a gidan nan za a yi, wallahi ita ke tsarawa har yau. Ya ce da ni da amaryan mun zama 'yan aikinta a gidan, saboda ita amaryan na tsoron ɓacin ranta, ni ma ina tsoron ɓacin ranta. Amma ko kin san sirrin mu maza? Shi yasa da Allah duk wani namiji da zai ji wannan ƙasar ɗin, ina roƙon gafara dan zan tona asirin mu ƙwaya ɗaya, da Allah a yafe mun. Da Allah malam a yafe, zan faɗa asiri guda ɗaya. Duk lokacin da namiji zai ƙara aure, babban abin da yake so shine a yi fitina a gidan. Wallahi namiji bai son a yi salin alin, baya so. Saboda ki tada fitina da zai samu daman ya mimmike kafan shi. Har ma in Allah maɗaukin sarki ya rufa asiri aka ce ke mashirmanciya ce, da in an zo ana wannan zaki ce bari in haɗa inawa inawa in je gidanmu. Yawwa, aikin kashe kin bashi a wannan shine rabo na minallahi, tsuntsu daga sama gasashi. Wato zaki gidanku ko sai kin dawo. Kina nan kina mai fitina ko kin tada hankalin shi, yana fita ya ɗaga waya ya kira ta ko sai ji hankalin shi ya kwanta. Yana zuwa wajen da zai ji wani irin natsuwa. Ke ko yana dosowa gidan kawai ya ga wani horo a gaban shi, tashin hankali ya gama tsaya mashi. Ai mata da suka ƙware iyayenmu na da, ina aka ce za a mata kishiya, sai ga ta fara ƙoƙarin gyaran ɗaki, ta fara ƙoƙarin gyaran jiki, ta fara ƙoƙarin gyaran kaza. Wai wannan amaryan za ta zo da irin waɗannan abubuwan, ita ma bari ta yi me, bari ta gyara. Yanzu competition ake yi tsakanin wancan da wannan, wace za ta fi kyautata ma miji. Amma ke lokacin ne za ki ɗaura ɗamaran bala'i, wani ne zai kaza, wallahi wallahi, sai ya tsaya na kallon ki. Kun gano wannan? A Tudun Wada haka wani ya mauje ta, ai ta fara tsiya kawai tsautsayi ta kai mai irin bojin nan na wai za ta mare shi, amma ba da gaske take yi ba. Wallahi kafin hannun ya sauka ƙasa ya sumar da ita. Wallahi tana haka kawai shi kuma ya riga ya sauke mata nauyi. Sai da ta kwana 40 da wani abu asibitin shika. Lokacin kuma an ɗaura aure da kwana tana asibiti da kwana 10 ka ɗaura aure. Kaga shari'a ta bashi kwana 7, shi kuma ya ƙara ma kanshi kwana 23. Sannan aka sallamo ta. Kuma ta dawo gida ba ƙarfi. Still dai a haka dai, a haka dai, a haka dai bata karɓi girki bai ce wallahi sai ta yi wata 3 tana jinya. To yanzu tsakanin da Allah da shi da ita waye ja? Natsuwa ne. Al'amarin ƙara aure wani al'amari ne muƙaddari. Kin ga ɗa namiji a duk duniya, ɗa namiji zuciyan shi ko, na rantse da Allah yana auren ki ya kawo ki gida ko, ya daina kallon ki. Wata yake dubawa kuma. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi wata yake dubawa. In kin ga hankalin shi ya dawo wurin ki ko, kin miƙa mashi kanki 100% ne. Zai ji magana mai daɗi, zai ga tarairaya, zai ga kwarkwasa, abubuwa ga su nan. Sannan karki yawaita bani bani, complain, ƙorafi. In kin ga namiji ya komo ya yi saranda, ya shigar da kanshi cikin jaka, ya miƙa maki bakin jakan ko, wala kin mai wannan ne. Shi yasa mu muna cewa duk wanda Ta mai da mijinta mijinta ce, Allah wadaranta, har yau bata iya soyayya ba. Aikin mai da shi ya zama mijin kanta ce. Kafin ki ce ma yayi, kafin ki ce yayi, kawai zai riƙa karanta zuciyanki ne yana maki abubuwa. Amma har sai kika ce to aikin wahala, kin zama kazan layi kenan. Kun gano wannan? Daga ƙarshe, kun ga ku mata, Allah Maɗaukakin sarki ya sa muku sinadarin da za ku iya juya maza gaba ɗaya. Shi yasa wannan sirrin annabi ne ya ba da shi. Ya ce bai taɓa ganin masu naƙasasshen hankali da addini kuma masu iya juya wanda ya fi kowa hankali ba. Wanda ya fi kowa hankali. Mun gano wannan? Kuma sannan suna juya shi. Bari in buga muku wani misali, amma da Allah ku faɗa. Ku bar maganan daga ni sai ku. 'Yan Najeriya sama da mutum miliyan 200 sun ƙosa shugaba Buhari ya dawo daga London wancan tafiyan da ya haka ne? Ana ta addu'a ko'ina. Da baba ya sauka, ya hau wani jirgin ya sauka Abuja. Tsakaninku da Allah, majalisa ya je ya zauna, ministoci da aka taru, dan Allah ina ya tafi? Litaskunu. Hajiya A'i ta iya tuka motan aure ne. Ta iya ne. Na rantse muku da Allah ta iya tuka motan aure ne. Da ba ta iya ba ko, wala ba za a yi haka ba. Amma da yake ƙwararriyar mace ce, ta tafi da shi lafiya lau. Haka yake yi. Amma ke a wayi gari yanzu duka Najeriya Buhari ke juya mu, haka ne? Duk ya gama juya mu, ita kuma ta me? Ta juya shi. Kaga yanzu ashe Hajiya A'i tana juya mutum miliyan 201. Amma ke namiji ƙwaya ɗaya kin kasa juya shi. Allah wa dare ki mashirmanciya. Dariya baki iya ba. Wani malami ina karanta kasidin shi ce dole mace ta nemo murmushi 101 ta aji, ta nemo dariya 101 ta aji, ta nemo ƙifta ido 101, kul komi. Wadda za ta ce, ai na riga na haihu. Ke, ai daga ran da kika haihu sannan ne aka ƙara buɗe wani sabon faifai. Kina ƙara haihuwa ana ƙara sabunta zamantakewa. Mana adadin haihuwanki adadin ƙarin miƙe ƙafanki. Amma take ce ina ai mu yanzu mun kwana biyu, ina mu ina kwalliya, ina mu ina kaza. Shi ko idan ɗa namiji ko ya shekara 90 ne ko idan shi ƙyar yake, yana ganin wata ta yi fanti-fanti ta feso kwalliya, sun ga ɗan wai ga haka yana so. Ke da kike tsufa, amma shi yana tsufa ne? Baya tsufa. Shi yasa ina muku nasiha ku gyara wannan. Duk da na san abin da na zo na gaya muku ba daɗin shi za ku ji ba, ɗauka za ku yi ne muku laifi, amma ina tsammanin gaskiya na gaya muku. Don waɗannan su ne matsalolin da kuke fuskanta. Ɗazu aka gaya man bayan mun tashi katin hikiba an jima akwai sulhun da za mu zauna za mu yi, na ce ba zan yi ba. Aka ce saboda me? Na ce ni ba na sulhun ganganci. Kun gano wannan? Ba na sulhun ganganci. Mace ce ta tashi ‘ya'yansu bakwai, ta je gidan wata ta mammare ta ɗazu. Wai me ya faru? Wai mijinta zai je aiki sai suka haɗa a hanya, sai ta ce mai salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam, suka wuce, suka wuce. Shi ne 'yan gaza gaji, 'yan gaza gani, 'yan kunji kunji kaje suka gaya mata. Ita kuma ta tashi ta tafi gidan su wannan, ta dinga tsinke 'yan mutane da mari. Iyayen wancan suka ce ba su yadda ba. Na ji na ce ana kashe kes ɗin a bar magana. Aka ce sai an yi zaman, ce ba zaman da zan yi. Gano wannan? Shi ne mai gidan ya kira ne ya ce wallahi malam, yarinyar nan tana da mutunci, duk in ta gani sai ta gaishe ni. Ya ce kuma wallahi malam, ni ban ma taɓa sha'awar raya sunna ba. Ce ban taɓa sha'awa ba. Ya ce amma wallahi kaga wannan marin da ta yi, wallahi sun ji kuma ina jin tausayin yarinyar nan. Na ce to ka ci gaba da tausaya mata.
Kun gano wannan da kyau ko? Ya ce ko malam ya ce wallahi ka ci gaba. To kun ga ba zan yi zaman sulhu ba, cin da tausayi ya shigo ciki. Dama waje Allah bainakum mawaddatan, sai ya ce wa rahama. Ai yana jin tausayinta, dole yana me, yana son ta kuma. Ya ce wallahi bai taɓa son ta ba, amma daga faruwan wannan abin sai na tausaya mata. Kun ga mari ya yi me, ya yi amfani, gobe ma ta ƙara. Shi yasa amarya muna maki nasiha, ki ji tsoron Allah, wannan bawan Allah ki riƙe shi gam, kar ki sake wata ta baki shawara game da mijinki. Rayuwan aure ko ba a koya ma kowa. Duk wacce bata baki shawara ki riƙe miji gam, ki tarere shi kaman ba wani a duniya sai shi ba, an cuce ki. Masu cewa duk wacce ta ce namiji uba ne sai ta mutu maraya, ai miji goma ba uba goma ba ne, waɗannan dabbobi ne cikin mata, ba san me suke yi ba. Namiji ƙanƙame shi ake yi gam, Allah ya rasa yadda zai yi. Yana son ya magana ce kai hajiya ba na son ɓacin ranta. In kun samu tarihin Abu Zar'i da Ummu Zar'i za ku ga wannan duk kyautatawan da Ummu Zar'i take ma Abu Zar'i, wata sai da ya sake ta. Kuma me yasa? Wata ya gani tana kulawa da yara, wannan sha'awan kulawa da yara ya saki wannan ya je auri wancan. Me laifinta na biyu shine tana baccin safe kuma shi baya so. Ya je ga wata mai sammako. Ko me yasa annabi ya ba da labarin nan? Hatsaniya ka samu tsakanin Fatima da Aisha. Kin san dukkan suna ganin su saƙon juna ne. To shine sai annabi yake ce ma Aisha ke hankali, ba taɓa man ƴaƴan bari, in ke ne shi kenan ya goya goya bayan wa ƴan shi, ba zaman lafiya. Sai annabi ya ce misalin ki da ni kamar misalin Abu Zar'i ne da Ummu Zar'i. Kawai sai labari ya tashi daga rabon fada sai hadisi. Ƙarshe sai annabi ya ce kin ji yadda ya ƙare tsakanin Ummu Zar'i da Abu Zar'i, amma ni ba zan sake ki ba. Daga ran da mijinki ya ce ni ba zan sake ki ba ko, to daga ranar mijinki ya gama ƙaunanki, ba ƙaunan da zai maki a duniya da ya wuce wannan. Ya ce wance ni da ke sai aljanna, ba rabuwa, an kulle wannan ƙofar, ba abin da mijinki zai maki da ya kai wannan. Amma ni na san matan da ta mari mijinta saboda ya ce ba zan sake ki ba. Yana faɗi ta bashi pam, ya ce to sake ɗaya. Har yau, har yau, yau shekara 6 tana bi a daidaita. Shi kuma ya ce idan zai rage daga ita sai shi a duniya ya haƙura. Ya ce wallahi ba ta taɓa ɓata mai rai ba a duniya. Ya ce to ba abin da zai mata ta ji kwanciyar hankali shine ce wance tsakaniya da ke sai aljanna, ba abin da zan yi ɓata maki rai, ne maki alƙawari ba zan maki kishiya, wallahi ba zan sake ki ba. Sai ta ba shi dawo. Ya ce a'a to na sake ki, dama ba ra'ayin shi ba ne, to ya fasa. Ya je ya aure, ya ce wallahi wanda ya aura ba ta da tarbiyya, ba ta da biyayya, ba ta da ɗa'a, ba ta da komi. Ya ce amma gara ita da wancan. Ya ce wacce za ta yi ɗaga hannu tamaran. Ya ce ni ne uban gidan nan, ni ke sama, ni ne overall, ta rena ni, wa za ta girmama? Ya za ta tarbiyyar 'ya'yanmu? Ba abin da ba a gaya mata yanzu. A ce kar ki sake ki sallama kanki gare shi, yana wahalar da ki. Kwanciyan aure akwai matan da sai an yi lissafi nawa za a biya ta, me za a yi kaza, me za a yi kaza. Yau 'yan mata fa suna wannan. Wata duk abin da ke faruwa tsakaninta da mijinta an daɗe bata ba ƙawarta labari ba, to shine bai je sallan asuba ba. Za ta kira waya ta ce ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi. Allah ya tsine mai wannan albarka. Saboda karkarya ce. Annabi ya kira ta da akuya, mijin kuma ɗan akuya in yana wannan ɗabi'an shi ma. Har abada waɗannan ba za su yi mutunci ba kuma ba su yi daraja ba. Shi sa waɗannan abubuwan dole ne mu haɗu Mu kula, mu iya alkinta tarbiyya da amanan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana. Kuma wallahi ku mata ku za ku tsara wannan abin. In kun so a zauna lafiya za a zauna, in kun so a watse za ta watse. Haka ne? Ku ne gishirin zaman duniya ai haka? To amma dole ne a yi maku nasiha. Wata duk abin nan da ake faɗi wala tana yi a gidan duka. Sannan barin magana na ƙarshe, duk wacce ta san tana yin waya da wani wanda ba mijinta ba ta bari. Akwai matan auren da suke yin waya da samarinsu, waya irin na soyayya. Akwai mazan da suka ɗauki wani software a wayan matansa suka sa matan ba su sani ba, wanda duk kiran da za ta yi wayan na recording. Na ji mata sun fi 200 da aka samun suna maganganun batsa da soyayya da tsofaffin samarinsu. Wannan cin amanan gidan aure ne. Za ki magana da wani ya kama lalura, ki magana normal magana. Cin da kin yi aure, maganan soyayya ko wani abu tsakaninki da wani yayi me ya ƙare. Akwai matan da a irin wannan yanayin mazansu suka kama su suna fita suna karuwanci a waje. Na ji na mata sun kai guda huɗu, mazan sun kawo sun sa gashi, an kira an haɗu ga inda za a je a haɗu ga kaza, har ma wata tana ba da labarin ya haɗuwan jiya. A gidan aure ake wannan. Mun gano wannan? Shine da yake gaya man, na ce tana ina? Ce tana gida. Na ce ta, na ce har yau baka zama namiji ba. Ai so na yi da na ce tana ina, ka ce tana Dambo. Kun gano wannan? Kun san Dambo? Ina ne Dambo? Tun yaushe mala'ika zai ce mata man rabbuki wa ma diniki? Wala namiji a mai wannan ya bari, ai ba namiji ba ne. Akwai wani mutum da ya zo gaban Sayyidina Umar da takobi face-face da jini, ya ce ya je ya samu wani da matan shi, ya ce duk abin da ke tsakanin nan fa ya raba shi. Ya ce goban ka ƙara ka ƙara. Ya ce ya raba da matan da kwartan, ya sa takobi ya tsinka bayansu duka. Namiji kenan, Allah ya bashi aljanna. Kun gano wannan? Ai cin amanan gidan aure yana da matsala ne ai. To Allah ya baku aljanna, cin da mun fahimci kuna so. Na ɗauka mu ne muke so mu kaɗai. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To jama'a, wannan ɗayan takaitacciyar nasiha, muna addu'a na musamman ga ita amarya Fatima Abdulrahman Sani da kuma angonta Abubakar Ibrahim. Allah ka zauna da su lafiya. Ku da kuka zo taya su murna, iyaye ne da 'yan uwa da abokan arziki, Allah madaukin sarki ya sa muku albarka, ya saka muku da alkhairi. Muna cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.